Me yasa kashe-kashe suka yi yawa a wannan zamanin? Me yasa zaka samu can an yi kisa, nan an yi kisa, an kashe wane can, an kashe wance can, an kashe mutane da dama? Kun san me yasa? Saboda an bar Allah Subhanahu wa ta'ala, an bar shari'ar musulunci, an bar duk wa'innan abubuwan, shi sa shi ma Allah sai ya bar mu. Da za a ce duk wanda ya kashe wani, shi ma a kamo shi, a kashe shi a gaban mutane kamar yadda ya kashe wani, to da wannan kisan da ake yi babu wanda zai ƙara yin kashe wani. Kuma Allah Subhanahu wata'ala da kansa ya faɗa, ya ce waɗanda suke aikata kisa a bayan ƙasa suna cikin haɗari. Sannan zaka ga duk waɗanda ake kashewa ana kashe su ne bisa zalunci, dan babu abin da suka yi. Haka kawai ba su yi laifin komai ba sai a kashe su. Misali, mace a gidan aurenta sai ta ɗauki wuƙa ta kashe mijinta don zai ƙara aure ko kuma saboda wani dalili. Ko kuma ɗa ya kashe iyayensa, ko ya kashe abokinsa, ko ya kashe maƙwabcinsa saboda wani dalili. Ko kuma waɗansu mutane su ɗauki hire killers su tura su wani gida a je a kashe wani haka kawai saboda wata buƙatar su. To ku sani, duk wanda ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa musulmi ba tare da wani haƙƙi ba, to Allah ya la'ance shi kuma Allah zai fushi da shi. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce: "Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima." Ma'anar wannan aya shine duk wanda ya kashe wani mumini da ganganci, to ƙarshen sa wutar jahannama ne. Yana madawwami a cikin wutar jahannama, kuma Allah ya yi fushi da shi har abada, kuma ya tsine masa albarka, kuma ya yi masa tanadin azaba mai girma. Wato idan muka yi la'akari akan wannan ayar da Allah Subhanahu wata'ala ya yi magana a kanta, to wallahi ta isa mu shiga taitayin mu. To ku yaya kuke kallon wanda Allah ya la'ance shi ya kuma tsine masa albarka? Kai kanka ka san wannan ba ƙaramin masifa ba ce da bala'i. Babu yanda za a yi a ci gaba a cikin ƙasar da ake kisan gilla haka kawai a ringa kashe mutane kuma a zauna lafiya. Yanzu fa mutum ne zai kisa, amma sai a samu wasu lauyoyi ko wasu masu hannu da shuni sai su kare shi a kotu. Kuma fa an same shi da aikata wannan kisan dumu-dumu, ga shaidu ga komai. Maimakon shi ma a zartar masa da hukuncin kisa yanda Allah Subhanahu wata'ala ya ce, wanda ya cire mutum hannu a cire nasa, wanda ya cire mutum kunne shi ma a cire kunnensa, wanda ya cire idon mutum shi ma a cire idonsa, wanda ya cire kafan mutum shi ma a cire kafarsa. Haka addinin musulunci ya shar'anta. Amma sai ka ga har gidan yari ake zuwa a je a fito da ɗaurarru waɗanda suka kashe wasu, kuma hukuncin kisa ne a kansu, amma sai ka ga an shiga an je cikin kurkuku, an je an ba da belin su ko kuma an karɓo su saboda ana tunanin cewa sun saduda. Sai a fiddo da su su zo su shiga cikin al'umma su ci gaba da yawo. Ko kuma sai ka ji an ce an yafe musu, daga nan su dawo cikin al'umma su zo su ci gaba da aikata ɓarnar da suke aikatawa a cikin al'umma. Idan ana irin haka, ta yaya matsalar tsaro ba za ta ƙaru ba? Ta yaya kashe-kashe ba zai ƙaru ba? Ya kamata mahukunta su sani cewa al'ummar da suke mulka amanarsu tana kan wuyansu. To don haka idan har ana so a magance kisan mutane da ake yi, ake kashe su kamar kiyashi, to ya zama wajibi a tsaya akan dokar haddi da duk wanda ya kashe wani shi ma a kashe shi. Kowaye shi in ya kashe shi ma a kashe shi. Idan ana yin haka, da yawan mutane za su ji tsoron ɗaukar makami haka kawai su je su farma mutane, su ringa kashe mutane babu gaira babu dalili. Tabbas da a ce ana ɗaukar hukuncin kisa akan mutanen da suke kashe mutane haka kawai, to na tabbatar da yanzu an kawo ƙarshen kashe mutane babu gaira babu dalili. Shari'ar Allah kawai ya kamata mu dawo a kanta, tunda da kansa Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun." Duk wanda bai yi hukunci akan abin da Allah ya sauka ba, to haƙiƙa shi azzalimi ne. To yanzu kaga saboda rashin kashe waɗanda suke kashe mutane idan an kama su, gashi nan ya jawo hatta ƙananan yara waɗanda ba su wuce shekara 20, 22 ba suna ɗaukar makami suna riƙewa suna farwa mutane. Ko kuma ga an ɗauki yarinya 'yar ƙarama 'yar shekara 18 zuwa 20 an aura mata miji, cikin dare ta bi ta kashe shi. Ko kuma ka samu mace babba mai hankali saboda tsabar kishi kawai saboda mijinta ya ce zai ƙara aure ko wani ɗan ƙaramin abu kawai ta ɗauki wuƙa ta buga masa ta kashe shi. Ko kuma ta ɗauki guba ta zuba masa a cikin abinci. Ko da an kama mutum yana irin wannan, shikenan sai dai a dinga shari'a, a sa a ɗage, a sa a ɗage.
Tun mutane suna sa ido akai har mutane su manta. Daga baya kawai sai kaga an sako mutum yana yawon sa a gari a cikin mutane, hankalinsa a kwance kamar bai kashe kowa ba. To ta ya za a zauna lafiya? Saboda haka muna ba wa hukuma shawara, duk lokacin da aka kama irin waɗannan mutanen, a fito da su, a kawo su gaban al'umma, a kirawo 'yan jarida, yanda suka kashe wane su ma a kwantar da su, a kashe su a gaban kowa ya gani. Idan aka yin haka, to nan gaba wani ba zai ƙara marmarin ɗaukar wani makami ya je ya kashe wani ba. Wannan shine zai sa kowa ya ji tsoron aikata kisan kai a ko ina yake. Idan aka ce za a yi hakan kuma, sai ga wasu ƙungiyoyi sun fito suna tada jijiyoyin wuya da ɓaɓatu akan kare haƙƙin ɗan adam, bayan kuma duk magana ce. Wai duk hakan ana so a nuna illar kisan kai ne da kuma girman laifin da ya aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe kafirin amana kuma bayan bai masa komai ba, alhalin bai yaƙe shi ba a matsayinsa na musulmi, shi kuma yana kafiri, bai gayyato ƴan uwansa kafirai sun yaƙe shi ko kuma sun hana shi yin addininsa na musulunci ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wannan musulmin da ya kashe wannan kafirin na amana, to ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. Sannan abin da nake so ku sani shine abin da ya kawo yawan wannan kashe-kashen da ake yi, akwai sakacin gwamnati a ciki da mahukunta. Domin gwamnati ita ce take da ƙarfi fiye da kowa a duniya bayan ikon Allah. Ita ce ya kamata ta yi amfani da ƙarfin fawa ta hana aikata miyagun laifuka. Waɗanda suke aikata irin wannan kisan gilla, za ka ga waɗansu suna shaye-shaye a cikinsu, wasu kuma babu abin da suke sha, kawai tsabar rashin imani ne da ke cikin ransu. Saboda suna ganin cewa ko da sun yi kisan babu wani hukunci da za a yi musu. Wannan dalilin ne yasa abin yake ci gaba da yaɗuwa, kuma ba wai dan ba za a iya maganinsa ba. Sannan duk wanda ya mai da kashe-kashen bayin Allah shine ɗabi'arsa, to tabbas ya taɓe ƙurewa taɓewa. Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu, Allah kuma ya kiyaye mu da aikata aikin da na sani. Amma magana ta gaskiya, idan har ba ɗauki mataki akan irin kisan gillan da ake ma mutane ba a wannan lokacin, to gaskiya rayuwarmu ba za ta taɓa zama a cikin salama ba. Daga mu talakawa har masu kuɗi, har 'yan siyasa, har masu mulkin al'umma, babu wanda ya zauna lafiya. Allah ya sa mu dace.